Ƙungiyar ƙwadago da 'yan kasuwa sun dakatar da shiga yajin aiki kan cire tallafin man fetur a Najeriya. Sojojin Najeriya sun shirya taron ƙarawa juna sani domin shawo kan matsalar tsaro. Gwamnan jihar Zamfara ya yi alƙawarin taimakawa iyalan waɗanda harin 'yan bindiga ya rutsa da su. A labaran kasuwanci da masana'antu, farashin naira ya ƙarfafa zuwa naira 750 kan dala. A labaran ƙasashen ƙetare, gwamnatin Sudan ta Kudu ta baiwa hukumar kula da ayyukan haƙar ma'adinai wa'adin shekarar 2026. A labaran wasanni, ɗan wasan Inter Milan na iya samun nasara a wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai tsakanin Manchester City da Inter Milan. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Badamasi Anka. Manyan ƙungiyoyin ƙwadago biyu a Najeriya, NLC da TU, sun jingine aniyarsu ta shiga yajin aiki sai baba ta gani, wanda suka shirya farawa a ranar Laraba kan tashin farashin man fetur. Ƙungiyoyin biyu sun yanke wannan shawarar ce bayan ganawar da suka yi da ɓangaren gwamnatin tarayya a fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin. A makon da ya gabata ne dai ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya suka baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin zuwa ranar Talata 6 ga watan Mayu domin ta janye cire tallafin man fetur ko kuma su tsunduma yajin aiki. Shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Femi Gbajabiamila ne ya sanar da haka akan wata matsaya wadda shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero ya tabbatar bayan kwashe kimanin sa'a 6 ana tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu. A wani labari mai kama da haka, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya roƙi ma'aikatan lafiya na ƙasar ƙarƙashin ƙungiyar JOHESU da su janye yajin aikin da suke yi. Shugaban ya yi wannan roƙon ne a ranar Litinin lokacin da yana ganawa da shugaban ƙungiyar ta gamayyar ma'aikatan lafiya na ƙasa. A lokacin ganawar, Shugaba Tinubu ya ɗauki alƙawarin cewa zai magance matsalolin da ke addabar ɓangaren lafiya. A lokacin da yake jawabi sa'ilin ziyarar tasu gaban sabon shugaban ƙasa, shugaban riƙon ƙwarya na ƙungiyar Dr. Obinna Obana ya buƙaci shugaban ƙasar da ya tabbatar da an zuba jari sosai a ɓangaren kiwon lafiya a Najeriya. A wani yunƙuri na magance matsalar rashin tsaro da kuma inganta sana'a, makarantar sojojin Najeriya tare da cibiyar gudanarwa ta ƙasa sun shirya taron ƙarawa juna sani na bunƙasa jagoranci mai taken muhimmancin ƙwarewa, fahimta da kuma jagoranci. Taken taron ƙarawa juna sani ya yi nuni da muhimmanci da rundunar sojin Najeriya ta bayar akan inganci da kuma jagoranci na hafsoshinta a matakai daban-daban. Har ila yau zai taimaka wa mahalarta su yi tunani ta hanyar yanke shawara da za su yi tsari mai kyau kan sakamakon ayyukan faɗace-faɗace da aka yi, kamar yadda batutuwa za su bunƙasa don gudanar da ƙalubale na aiki duka a matakan dabara da kuma magance barazana da za ta taso a yanzu da kuma nan gaba. Alhazan Najeriya da wasu daga ƙasashe daban-daban ne suka tashi daga birnin Madina domin gudanar da aikin hajji. Wakiliyarmu ta Standard Voice Television Samira Ibrahim ta ga yadda motocin bus-bus ke jigilar alhazai zuwa unguwar Sharmansur ƙarƙashin kulawar kwamitocin alhazai da jami'an ma'aikatar hajji da umara ta Saudiyya. Ana ci gaba da jigilar alhazai daga babban birnin Madina zuwa Makka yayin da jirgin ƙarshe na alhazai na jihar Zamfara ya sauka birnin Madina. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya yi alkawarin taimakawa iyalan waɗanda aka kashe a harin da aka kai ƙauyen Jambako da Sakkeɗa a ƙaramar hukumar Maradun ta jihar. Gwamnan ya yi alkawarin ne a lokacin da ya kai ziyara jaje ga al'ummar da abin ya shafa. Gwamnan, wanda mataimakinsa Malam Mani Malam Mumini ya wakilta, ya ce gwamnatinsa na aiki tuƙuru domin ganin an daƙile yawaitar hare-hare da ake kaiwa a jihar, inda ya ce an tuntuɓi jami'an tsaro kuma za su tura ƙarin jami'ai zuwa ga al'ummar. Malam Mani ya ce gwamnatin ta bayar da gudunmuwar naira miliyan 2 ga iyalan waɗanda abin ya shafa, kuma nan ba da daɗewa ba jami'ai za su fara tantance irin ɓarnar da aka yi tare da fito da kyakkyawan tsari na sauƙaƙa raɗaɗin al'ummar.
Farfesa Taslim Ashafa ya bayyana dalilin da ya sa za a yi amfani da robobi kuma a sake amfani da su a wani yunƙuri na rage gurɓatar muhalli. Farfesa Ashafa ya bayyana hakan ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata yayin bikin Ranar Muhalli ta Duniya wanda Cibiyar Injiniyoyin Muhalli ta Najeriya ta shirya, wanda aka gudanar a Jami'ar Ibadan a jihar Oyo. Da yake magana game da batun, ya bayyana cewa robobi idan aka sake sarrafa su na iya kawo dama ga tattalin arziki da yawa ga ƙasar. Farfesa Taslim ya ci gaba da bayyana cewa sake amfani da su na iya samar da ayyuka 36, inda ya ƙara da cewa tan miliyan 3.5 na sharar robobi na iya samar da ayyukan yi 12,600, yayin da aka kuma bayyana cewa za a iya samar da gurbin aiki kai tsaye ga mutane 322,000 idan za a iya sake sarrafa kashi 70 na shararsu. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ta ƙara da kashi 26 idan aka kwatanta da dala, yayin da buƙatar ke ta raguwa a kasuwannin bayan fage da aka fi sani da black market. 'Yan kasuwar sun bayyana cewa a ranar Litinin ɗin da ta gabata cewa akwai isassun daloli, amma ba a samu buƙatar su da yawa ba a kasuwar. A cewar Babban Bankin Najeriya da ya wallafa a shafinsa na yanar gizo, ya nuna cewa ana sayar da naira akan farashin dala akan naira 462.5 a ranar 2 ga watan Yunin shekarar 2023. Farashin naira kan dala ya rufe akan naira 464.671 a kasuwar masu zuba jari da masu fitar da kayayyaki a ranar Juma'ar da ta gabata, yayin da babban bankin ya sayar da dala kan naira 645. Rahotanni sun tattaro cewa sakamakon gwanjon FX a ranar Juma'a ya nuna cewa wannan ya kai kashi 27.90 cikin ɗari na naira 180, wanda ya kai ƙasa da naira 465 inda ake sayar da kuɗin a kasuwar a hukumance. Najeriya dai na tafiyar da farashin canji da dama wanda babban bankin ƙasar ya yi amfani da shi wajen tafiyar da buƙatu, rufe matsi ga naira da kuma kiyaye raguwar ajiyarta. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Shekaru 12 bayan samun 'yancin kai na Sudan ta Kudu, har yanzu nakiyoyi na zama barazana. A cewar Hukumar Kula da Ma'adinai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, sama da mutane 5,000 ne aka kashe da kuma jikkata wasu ta hanyar bama-bamai da nakiyoyi tun shekarar 2004. A cewar Mine Action Review, ya zuwa ƙarshen shekarar 2021, jihar ta fi yawan wurare da suka kamu da tarin albarusai a cikin ƙasar, wanda ya kai kashi 55 cikin 130. Ƙwararru masu aikin haƙo ma'adinai suna ziyartar ƙauyukan da ke nesa don horar da su kan wayar da kan ma'adinai, duk da cewa suna fuskantar ƙalubale. A jihar Equatoria, hukumomin ƙasar sun ce dubunnan da suka tsere daga yaƙin basasa zuwa Uganda sun fara komowa. Gwamnatin Sudan ta Kudu ta baiwa Hukumar Kula da Ayyukan Haƙar Ma'adinai ta Majalisar Ɗinkin Duniya a zuwa shekarar 2026 domin kawar da duk wasu wuraren nakiyoyi a ƙasar. Yayin da ake shirin gudanar da zaɓe a shekara mai zuwa, al'ummar yankin sun ce suna son a kwashe gurɓatacciyar muhalli domin yadda suka gudu suka komo. A ranar Litinin ɗin da ta gabata, kwale-kwalen da suke ciki ya kife a kogin Neja kusa da garin Kurusu na Upper Guinea. Ministan Ilimi Free na Jami'a, Glumi Hewitt, wanda ya je yankin don ƙaddamar da jarrabawar farko na jarrabawar, ya ce sun samu mummunan labarin hatsarin jirgi na ɗalibai bakwai da suka rasa rayukansu. Wani mai gadi mai suna Keita ya shaida manema labarai cewa ya rasa ƙanwarsa, inda ya jaddada cewa ta tafi tare da 'yan uwanta a wani gefen kogin Neja Domin rubuta jarabawar farko ta shiga babbar makaranta ta shekara ta bakwai da za a fara a ranar Litinin. Ya ce sun shiga cikin wani kwale-kwale ne da ya kife da fasinjoji da kuma kayayyaki. Ya ƙara da cewa dukkan 'yan matan sun fito ne daga gundumar Kaurala kuma suna zuwa ƙaramar hukumar Balatu mai tazarar kilomita 40 daga gundumar Karusa. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Ɗan wasan Inter Milan Henrikh Mkhitaryan ya ce ɗan wasan tsakiya na iya zama muhimmin abu a wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai tsakanin Manchester City da Inter Milan a ranar Asabar 10 ga watan Yuni a filin wasa na Olympic na Ataturk da ke Istanbul. City na da shahararrun 'yan wasan tsakiya irin su Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan da John Stones, yayin da Nerazzurri sun sami gogaggun 'yan wasan tsakiya kamar su Mkhitaryan, Nicolo Barella. Mkhitaryan ya yaba wa 'yan wasan City gaba ɗaya, inda ya ce yana jin daɗi kuma zai yi duk mai yiwuwa don buga wasan. Ya ce yana son yin nasara ne saboda gasar zakarun Turai ce, kuma hakan baya zuwa a kowace rana. Manchester City ce ta fi kowace ƙungiya ƙarfi a Turai kuma tana da ƙarfin tsakiya, amma namu yana da ƙarfi sosai. Yana jaddada cewa za su iya nuna cewa suna kyau da ƙwallo a ƙafafunsu kuma su ma za su iya kai hari. Wannan shi ne karo na farko da Inter Milan ta buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai tun bayan da ta ɗauki kofi a kakar wasa da shekarar 2010, sannan kuma Manchester City ta kai wasan ƙarshe cikin shekaru biyu tun bayan da ta sha kashi a hannun Chelsea da ci 1-0 a wasan ƙarshe na shekarar 2020 da shekarar 2021. Masu kallon mu duka-duka anan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. Ƙungiyar ƙwadago da 'yan kasuwa sun dakatar da shiga yajin aiki kan cire tallafin man fetur a Najeriya. Sojojin Najeriya sun shirya taron ƙarawa juna sani domin shawo kan matsalar tsaro. Gwamnan jihar Zamfara ya yi alƙawarin taimakawa iyalan waɗanda harin 'yan bindiga ya rutsa da su. Labaran kasuwanci da masana'antu. Farashin naira ya ƙarfafa zuwa naira 750 kan dala. A labaran ƙasashen ƙetare, gwamnatin Sudan ta Kudu ta baiwa hukumar kula da ayyukan haƙar ma'adinai wa'adin shekarar 2026. A labaran wasanni, ɗan wasan Inter Milan na iya samun nasara a wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai tsakanin Manchester City da Inter Milan. Madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai da gabatar a dubban masu an ke cewa mu haɗu a wani lokaci.